Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so.
Kashi na 20. Tafida. Fuska wannan matar ce take kallonsa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Gudu yake yayin da yake bin bol ɗin nan a baya, ita ma tana biyo shi tana kiran sunansa. Daga can wata ƙofa kuma a bayan gidan, wani mutum ya fito, hannunsa ɗauke da mug yana faɗin, "Roshni! Ishan!" A tare suka tsaya da gudun duka, suka kalli kyakkyawan baƙin mutumin, wanda kana ganin sa kasan ɗan Afirka ne. Murmushi ya sakar musu yayin da su kuma suke kallon sa da blue eyes ɗinsu duka. Guje-guje ko? Ki daina, sai kin je kun faɗi? Yaron ya juya ya kalli babarsa wadda take kallon babansa da murmushi. Bol ce za mu ɗauko. Cikin gurɓatacciyar Hausa ta faɗi zancen. Daga nan kuma sai wata ƙara ta cika wajen. Ƙarar Roshni tana kiran sunan Ishan, yayin da shi kuma baya ganin komai sai duhu. Daga can kuma sai muryar mahaifinsa yana kiran sunansa. Ishan, Ishan, Ishan! Yadda ƙarar kiran sunan ta cika masa kunne sa ya toshe kunnen nasa ya durƙushe a wurin. Sai kuma ya shiga fusge-fusge kamar wanda zai karya gadon da yake kwance a kai. Maryam da ke share ɗakin ta yi saurin sakin tsintsiyar, ta ƙaraso gurin gadon, ta zauna a kusa da shi tana riƙe hannunsa na hagu. Bai fasa fusge-fusgen ba, kuma idanuwansa a rufe suke. Ya rintse su gamgam, gashin kansa ya musu rumfa. Maryam tana hawaye tana tufa masa duk addu'ar da ta zo bakinta. Ma, baba, abba, ma, ma! Sai kuma ya buɗe idonsa gaba ɗaya. A sa'ilin da ya buɗe idon, wuta ta kama a hannunsa na dama. Ya ci gaba da ware ido yana kallon inda yake. Hannunsa na dama yake so ya kai kansa saboda ya riƙe kan nasa don ciwon da yake masa. Yana ɗago hannun ya ga wuta tana ci. Ya dunƙule tare da rufe idonsa, wutar ta ɓace. Hakan ya bashi damar ɗora hannunsa a kansa. Hannunsa na hagu ya ji kamar an riƙe. Ya yi sauri ya miƙe zaune. Idonsa ya ɗora a kanta, ya ga yadda idonta ya ja sosai, alamun ta ci kuka. Daki-daki abin da ya faru jiya ya shiga dawo masa aka. Yana zaune a work table ɗinsa yana aiki, ya fara jin jikinsa ya ɗau zafi, kansa na sarawa. Hakan ya sanar da shi zuwan aljaninsa. Kuma tun daga farkon zuwan nasa ya san cewa yau ba da sauƙi ya zo ba. Duk da yana cikin wani hali, bai manta da Miriam ba. Da haka ya fita balkoni ɗin ɗakinsa, ya shiga tsalle ta kan rufin gidajen mutane, har ya fice daga Alaro City. Ya shiga cikin wani daji. A nan bakin aljanin nasa ya tashi. Kuma kamar yadda ya zata, babu sauƙi a al'amarin. Haka ya ta duka da yakushin jikinsa har zuwa wani lokaci, kafin ya dawo hayyacinsa. Shi ne ya kamo hanyar gida, kuma yana dawowa ya iske ta a falo. Kansa ya dafe yana ture sumar da ta sako masa akan ido, ta yadda zai samu damar kallon fuskarta da kyau. Har yanzu kukan take yi bata daina ba. Kuka take sosai, wanda yake fita tun daga ƙasar ruhinta. Ka bani tsoro sosai, na yi tunanin ka. Sai kuma ta kasa ƙarasa maganar, ta shiga share fuska. Kullum haka nake waifi. Idan baƙin ruhina zai tashi, irin wannan yanayin nake shiga. Hannu ya ƙara kaiwa ya tura sumar kansa baya, tare da furzar da iska. Sai a sannan ya kalli jikinsa. Gaba ɗaya ta bi duk inda ya ji rauni ta saka masa filasta, wanda yake da tabbacin a first aid kit ɗinsa ta samu. Hannu ya kai ya shiga cire plasters ɗin. Me ya faru? Kansa ya girgiza mata sannan ya ci gaba da cire plaster, har da ya cire su duka, sannan ya haɗe raunin yana faɗa mata cewar wannan ba rauni na ba ne, na baƙin ruhi ne. Ita dai bata ce masa komai ba, sai yanzu ma ta lura da ashe fa ba shi da riga, kuma ita ce ma ta cire masa rigar jiya da ta kiɗime tana tunanin ya mutu. Saurin miƙewa ta daga kan gadon, ta koma ta ɗauko tsintsiya, ta ci gaba da shara tana share hawaye. Gabanta sai bugun tara tara yake yi, da ƙyar ta iya daurewa ta ce, "Ka je kai wanka da alwala, gari ya waye." Tunda ta tashi daga wajen yake kallonta, bai ce mata komai ba, sai dubansa da ya kai balkoni, ya ga kamar ma rana na shirin fitowa, da haka ya miƙe a hankali ya shiga ban ɗaki. Maryam ta saki numfashin da take riƙe da shi sanda ya zo giftawa ta kusa da ita. Kafin ya fito ta gama sharar, ta fita don ta kawo masa abinci. Sannan ta ɗauko dosta don ta goge ƙurar da ta ga kayan ɗakin sun yi. Ko da ya fito bai ganta ba sai ya ɗauko jallabiya a wardrobe ɗinsa ya saka ya tada sallah. Sanda ta dawo har ya idar ya koma ban ɗaki ya wanke bakinsa. Abincin ta aje masa akan tebul, sannan ta shiga goge kayan ɗakin, har ta zo kan hotunan da ke makale a bango. Sai da ta zo kan nasa shi da iyayensa sanda yana ƙarami sannan ta tsaya. So take yi ta tantance da waye fi kama a cikin iyayen nasa. Last time da ta ga hoton bata gama karewa ta fidan kallo ba. Amma yanzu da ta gama karance kamanninsa, sai ta rasa gane da waye fi kama a cikin iyayen nasa. Farinsa dai irin na mahaifiyarsa ne, duk da ta fi shi haske, kalar idonsa ma nata ne, hatta da gashin kansa irin nata ya ɗauko. Amma tsayinsa da zatinsa irin na mahaifinsa ne, hancinsa ma irin na mahaifinsa ne, amma bak tunanin ya makale a cikin kanta saboda jin an riƙo ƙugunta ta baya.
Maryam ta ji wannan abin da ke shiga jikinta idan har Tafida ya riƙe ta irin haka. Yau har wani zazzaɓi zazzaɓi ma take ji haka. Ta riƙe numfashinta kamar mai tsoron idan ya sake ta wani abu zai faru. Saukar haɓasa ta ji a tsakiyar kanta. Hakan ke nuna mata cewa Tafida ya fi ta tsayi nesa ba kusa ba. Bayan ya gama brush ɗin ya fito, sai ya ganta tsaye a wajen tana kallon hotuna. Da haka ya tako har inda take tsaye ya riƙe ta. Maryam ta rantse ido a sanda ta ji hannunsa ya ci gaba da kewaye ƙugunta. Mahaifiyata kenan, Roshni Iqbal Khan. Shi kuma mahaifina shine Awal Abubakar Masu, Tafidan Hadeja a zamaninsa. Na san baki san shi ba. Dan san da ya rasu bana tunanin an haife ki. Ɗaya bayan ɗaya jawabin nasa ke shiga kwakwalwar Maryam. Kamar ɓare kanta yake zuba mata su, haka take ɗauka. Amma kuma bata buɗe idonta ba. Hannun sai sa ya juyo da ita ta fuskance shi. Da ƙyar ta iya buɗe idonta ta kalli fuskarsa. Har yanzu gashin da ya tara na nan akan fuskarsa. Kina son ki san waye ni? Babi na 29, 1986. Awal Abubakar Masu, haifaffen Najeriya ne, a Jigawa State, cikin wata local government mai suna Hadeja. Ya kasance ɗa a wajen sarkin Hadeja na wancan zamanin, wato Alhaji Abubakar Masu. Ba shi ne ɗansa na farko ba, hasali ma shi ne ɗansa na biyu. Sai maza biyu da ke bi masa, sannan ƙaramar ƙanwarsa mace, wadda a haihuwarta ne mahaifiyarsa ta rasu. Kuma da cikin 'ya'yan nasa shine kaɗai harkar karatu ta ɗauke shi zuwa ƙasar waje. Ya tafi arewacin Indiya, garin Mumbai, inda yake karanta fannin likitanci. Bayan ya kammala karatunsa ne ya samu aiki, sannan kuma a lokacin ne Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa. Ya dawo gida saboda rasuwar. Bayan an gama zaman makoki ne aka naɗa babban ɗan sarki Abubakar Masu, wato Abdullahi, wanda ya kasance yaya a wajen Awal. Shi kuma Awal ɗin aka naɗa shi sarautar Tafidan Hadeja. Bai koma Indiya ba sai da ‘'yan uwansa suka shawarce shi akan batun aure. Tun a lokacin ya sanar musu da cewa ba shi da wanda yake so, kuma kamar abin haɗin baki, yana koma inda ya haɗu da wata Ba'indiya wadda ya fara santa. Roshni shine sunanta. Ya a wajen Iqbal Khan. Mahaifinsu ya rasu tun suna yara. ‘'Yan uwanta biyu kuma duk maza. Imran shine babba, sai Irfan mai bi masa, sannan ita. Yayanta Imran yana da aure, kuma ɗan kasuwa ne, yana harkar kasuwancinsa a Najeriya, yayin da shi Irfan ke zaune tare da su a Indiya. Bayan sun fara soyayya da Awal, kuma ba su ɗau wani lokaci ba ya bayyana mata cewa aurenta yake so ya yi. Babu jayayya ta sada shi da iyayenta. Yayanta Imran da ke Najeriya, mahaifiyarsa ta wakilta akan ya bincika mata dangin Awal ɗin, kuma ya ba su result mai kyau, da haka suka amince masa da ya turo iyayensa. Tun daga Najeriya yayansa mai martaba da kawunsa suka taho Indiya nema masa aurenta, kuma an bashi, ba ɓata lokaci aka yi aure. Ango da amarya suka ci gaba da zama a Indiya cikin garin Mumbai. Aure ya albarka. Bayan auren da shekara 3, Roshni ta haifo ɗanta namiji, wanda aka saka masa suna Ishan. Ishan ya samu soyayyar dangi, tun daga dangin mahaifiyarsa har na mahaifinsa, dan yaro ne wanda ya ninninka iyayensa kyau, hatta da mahaifiyarsa sai dai ta fi shi farin fata. Shi ma dan ya haɗa jini da Africans ne, amma shi ɗin ma akan Africans ɗin fari ne, fari sosai. Yaro ne mai wayo, duk da ba shi da son hayaniya sosai, amma kuma akwai kazar-kazar, kuma ya fi shakuwa da mahaifiyarsa fiye da kowa. A lokacin da Ishan ya cika shekara 5, Awal ya ce da Roshni ta shirya za su tafi Najeriya. Tun bayan aurensa da shi, Roshni ba ta taɓa zuwa Najeriya ba, amma shi yana zuwa, kuma ya sha tafiya da Ishan ma, amma ita ko da wasa bai taɓa tafiya da ita ba, duk da ita ɗin ma tana son zuwa. Da haka da dokinta ta shirya ta bi shi Najeriya. Ko da suka iso Najeriya sai da suka tsaya a gidan yayanta da ke Abuja, suka kwana ɗaya, sannan suka wuce Hadeja. Roshni ta samu kyakkyawar tarba a wajen dangin Awal, sai ‘yan wasu tsirari da ke ta yada magana akan cewar wataƙila ma ba musulma ba ce, tunda musulmin Indiya ba wani riƙon addini ne da su ba. Abin da Awal ɗin ke gudu kenan, shi yasa bai taɓa barinta ta zo Najeriya ba, dan ya san halin mutanenmu. Shi kam Ishan dama ɗan gari ne, dan ya saba zuwa. Tun a zuwansa na farko Najeriya aka masa tsago uku a gefen fuskarsa kusa da sajensa, wanda yake nuna cewar shi cikakken bahaɗeje ne. Kaf gidan sarautar babu mai son Ishan da mahaifiyarsa sama da matar Sarki Abdullahi ta farko, wato Fulani Khadija. Tun sanda aka haifi yaron da suka je Indiya ta ɗora idonta a kansa, son yaron ya ɗarsu a zuciyarta. Da haka lokacin da su Awal suka tashi tafiya, Fulani ta ce a bar mata shi ko na 'yan wasu watanni ne, ta yi alkawarin dawo musu da shi. Daga Awal har Roshni ba su wani damu ba, da haka suka tafi suka bar Ishan ɗin a Hadeja. Sai dai kuma a ranar da suka tafi, mummunan labarin haɗarin mota ya riski kunnuwan 'yan uwansu na Indiya da na Najeriya. Ba ƙaramin kuka kowane ɓangare ya yi ba don sun yi babban rashi, kuma kowa babu wanda yake tausayawa sama da ɗan ƙaramin marayan da aka bari. Bayan an shafe makoki, Fulani Khadija ta nemi da a bar mata riƙon Ishan.
Da sai da ‘yan uwan Roshni suka ja, musamman ma mahaifiyarta. Amma daga baya bayan sarki da kansa ya musu alƙawarin Ishan ɗin zai riƙa kawo musu ziyara, sai suka yadda. Haka suka koma Indiya ba tare da Ishan ɗin ba, duk da su ba haka suka so ba. Fulani Khadija bata ƙara haihuwa ba, duk da cewa ta matar sarki ta farko, da haka ta riƙi Ishan da hannu biyu, duk da babu wata shakuwa a tsakaninsu, amma tana nuna masa soyayya sosai, dan ji take yi kamar ita ta haife shi. Haka Ishan, wanda sunansa ya rikide ya koma Tafida, ya ci gaba da tasowa a garin Hadeja. Kowa na nuna masa ƙauna banda mutum ɗaya, Fulani Sadiya, wadda a lokacin take shayar da ɗanta na fari, wato Habibu. Ita kullum a ganinta kamar idan Ishan ya girma zai zama sarki ne, ba za a ba wa ɗanta da yake jinin sarkin ba. Ishan na da shekara 6 a duniya wasu alamomi suka fara bayyana a tare da shi. Yawan muggan mafarkai, yawan zabura, ya dawo yana ware kansa daga cikin mutane, ya rage kazar-kazar irin na yara. Da ƙyar ake samu ya ci abinci, baya son zuwa Islamiyya, daga an masa magana akan Islamiyya sai fushi. Duka Fulani na lura da shi. Wata rana Asabar da Fulani ba za ta taɓa mantawa da ita ba, ta same shi zaune a ɗaki yana dunkule a guri ɗaya. "Ba za ka je makaranta ba?" Wannan murya ta mai cike da izza da ƙasaita ta tambaya a wannan lokacin. Ya ɗago da shuɗayen idanunsa ya kalle ta. Kallon da ya haddasa wa gabanta faɗuwa, amma sai ta ɓoye fargabarta. "Tashi ka tafi Islamiyya." Cike da iko da umarni take maganar, kuma tana ƙoƙarin kamo shi, tana riƙe hannayensa ya saka wani irin ƙarfi ya fuske, ya miƙe akan gadon yana wani irin huci. Abin da Fulani ta gani shi ya sa mara ta ƙullewa, har take jin kamar za ta saki fitsari a wajen. Ƙwayar idon Ishan ɗin ta ga ta rikida zuwa ja. Wasu dogayen haƙwara suka sauko masa daga haƙwaransa na sama, ƙasan fiƙarsa.
Chon mu je me Islamiyya na hichal, ki rabu da ni, ni ba zan tafi Islamiyyar ba.
Cikin yaren Hindi ya maganar, amma Fulani ta gane me yake faɗa. Tsoro ya hana ta gane komai.
Ba zan je ba na ce, ba har jaye, ki fita.
Da ƙarfi yake mata maganar, kuma idonsa tsaye a kanta, sai kuma yanke jiki ya faɗi. Fulani ta rushe da kuka tana tattaɓa shi. Ranar babu wanda ya kwanan lafiya. Addu'o'i babu kala wanda ba a masa ba. Haka aka kawo masa rubutu da na shaƙa har da turare. Cikin 'yan kwanaki 2 ya warke, sai dai me? Sati 2 bayan haka ya koma ruwa. Sai ya zamana idan aka bashi ruwan addu'a ya sha, wanda ya kawo masa maganin shi zai yi ciwon ciki. Idan kuma na shaƙawa ne, to mutum zai ta ciwon kai. Idan kuma na shafawa ne, to duk inda ya taɓa jikinsa, kai kuma nan ne zai maka ciwo. Ciwo ba na wasa ba, ciwo na gasken gaske. Haka kowa ya haƙura ya zuba wa sarautar Allah ido, su da bashi wani taimako sai na addu'ar baka. A haka har ya ci gaba da tasowa, rayuwarsa ta ci gaba da gangarawa. Yana ɗan samun sauƙi, sai ya zamana abin baya tashi sai idan ransa ya ɓaci. ‘Yan uwan mahaifinsa sun gano cewa shine wanda ɗaya daga cikin kakanninsu ya rubutu a kai, amma kuma a lokacin bai kai aure ba, da haka suka yi haƙuri suka bar wa Allah zaɓi. Ishan ya taso cikin nutsuwa da hankali. Gaba ɗaya ‘yan uwan mahaifinsa da na mahaifiyarsa suna yabawa da shi. Shi bai cika surutu ba, amma yana da sanin ya kamata. Abokinsa ɗaya a Hadeja, Muktar, shi ma sun haɗu ne lokacin suna primary. A lokacin yana da shekara 13, ya gano cewa baƙin aljanin da ke jikinsa ne yake bashi supernatural powers, kuma yake amfani da hakan wajen yin wasu abubuwan. Amma hatta shi da kansa baya son rayuwar da yake yi. Shi da kansa tsoron kansa yake. Tun daga ranar da Fulani Sadiya ta faɗa masa cewar shi dodo ne, ya riƙe hakan a ƙwaƙwalwarsa, kuma daidai da sakan ɗaya bai taɓa mantawa ba. Dan a nasa ɓangaren yana ganin kamar gaskiya ta faɗa, dan duk irin halin da yake shiga, marabarsa da dodon kaɗan ce. Duk da dama ya san da cewa Fulani Sadiya ce kawai ba ta son sa a gaba ɗayan 'yan uwansa na Hadeja. Ishan ya taso a matsayin mutum mai girmama al'ada, yana son al'adunsa duka biyan, dan idan har yana Najeriya, abu ne mawuyaci ka gan shi da ƙananan kaya, sai dai idan zaman gida yake yi. Haka zalika kuma idan yana Indiya, baya saka kayan Hausawa, sai dai nasu na can ko ƙananan kaya. Wannan ɗabi'a tasa ce take burge kowa da shi. Bayan Ishan ya kammala secondary, sai ya bayyana wa sarki cewa karatun likita yake so ya yi. Sarki ya ji daɗin hakan, ko ba komai zai maye gurbin mahaifinsa. Kuma ya ce musu Indiya yake so ya je, inda dangin mahaifiyarsa suke, don ya san su, ya san komai a kansu, don yana zuwa hutu wajensu, haka ma Abuja wajen kawunsa. Ba ɓata lokaci aka shirya masa komai, ya je ya fara karatunsa a can. Ya shafa shekaru a can ɗin kafin ya dawo Najeriya, kuma yana dawowa ne aka naɗa shi kan sarautar Tafida. Ba jimawa da dawowa sai sa aka gyara masa gidan mahaifinsa da ya ci gado a garin Hadeja. Ya tare a gidan, sannan ya buɗe babban asibiti ya kuma sa masa suna Crown Hospital. Bai jima ba aka ɗauke shi aiki a St. Nicholas Hospital, da haka ya bar komai ya koma Lagos, amma har zuwa wannan lokacin abin na jikinsa. Na saba da mahaifiyata sosai a sanda ina ƙarami. Ko mahaifina ban yi sabo da shi kamar yadda na yi sabo da ita ba.
A duk sanda wannan abin zai tashin min, kafin na farka sai na yi mafarkinta. Har yanzu ban mance yanayin fuskarta ba. Ba na mance komai nata. Komai wifi. Sai ajiyar zuciya yana ƙara riƙe hannun Maryam da ke cikin nasa. Zaune suke a bakin gadonsa yayin da suke facing juna. A lokaci guda kuma yana ƙiƙƙifta ido. Maryam ta kula kamar idon nasa na sauya kala ne, shi kuma baya so. Abin da take zato ya tabbata, a sanda ya ɗago da idon sa ya kalle ta. Tana kallon da ƙwaya idon nasa take rikidewa a hankali zuwa ja. Ta ji tsoro, don har jikinta sai da ya ɗauki rawa, amma sai ta dake ta shanye tsoronta. Tunda har jiya bata ji tsoronsa ba, me zai sa ta ji tsoronsa yau? Ranar da ma da Affa za su tafi, ma ta riƙe hannuna tana cewa, "Kada ka dami Isho, zan dawo, kai dai ka kula da kanka." Ashe ba za ta dawo ɗin ba. Ta yi tafiya mai nisa, mai nisan da ba zan sake ganin ta a duniya ba. Kullum ina cikin yawan mafarkai a kanta. Tana min murmushi ko muna wasa tare, ko sai ya shiru yana ci gaba da kallon Maryam, wadda ita ma ta kafe shi da ido tana jiran ta ji abin da zai karasa faɗi. Hannunsa na dama ya ɗago bayan ya saki hannun Maryam, ya kama gefen fuskarta. Hannunsa na kan hijabin da ke jikinta, yana motsa hannun nasa a hankali a gefen fuskarta. Da ƙyar Maryam ta iya riƙe kanta ta ci gaba da kallonsa. Ba ƙaramin dace kika yi ba. Kina da mamu da abbanki ga ƴan uwanki. Ni kuma ni ɗaya na rage a ahalina. Babu kowa tare da ni sai dangina. Ban rasa komai ba, ciki kuwa har da soyayyar dangi. Amma na rasa abu da dama ta wani fannin. Na rasa soyayyar uwa. Na rasa kulawar uwa. Na rasa soyayyar uba. Na rasa kulawar uba. Ba ni da ƙanwa ko ƙani. Yaya mace ko namiji, ni kaɗai na rage wa kaina. Sai kuma ke da Allah ya bani. Samun ki babban rabo ne a wajena, Miriam. Babban rabo sosai, kuma a koda yaushe ina gode masa idan na yi sallah. Dan shi kaɗai ne lokacin da nake da shi na addu'a. A da bani da addu'a sai ta Allah ya yaye min abin da yake damuna. Amma yanzu sai dai na gode wa Allah da ya min kyauta ki cikin rayuwata. Kin zama wani tsagi na cikin farin ciki na, Miriam. Da idan ina murmushi ba har zuciyata yake ba, iyaka kan leɓena ne kawai. Amma bayan kin shigo rayuwata, abubuwa da dama sun sauya. Ina murmushi har da dariya, kuma duka daga ƙasan zuciyata suke fitowa. Idan baƙin ruhi na ya tashi, kowa gudu na yake yi, don kada na illata mutum. Amma ke sai da kika kusance ni, kika nuna min cewa ke ko me zai same ki ba za ki guje ni ba. Miriam, irinki suna da ƙaranci a duniya. Ya kai ƙarshen magana yana sunkuya ya ɗora goshinsa akan nata. Maryam ta matse bedsheet ɗin da hannunta ke kai, tare da lumshe ido. Tana jin saukar numfashinsa mai ɗumi akan fuskarta. Wai shi bai san me take ji ba ne? Ya kamata ya sama mata lafiya. Ba za ta iya ba wallahi, abin ya mata yawa. Wifi, cikin wata murya mai kama da raɗa ya kira sunanta. Maryam ta ƙara rintse idonta tana karanto duk addu'ar da ta zo ranta. Bata amsa shi ba, kuma shi ma sai ya ci gaba da kallon saman gashin idonta. Miriam, you make home inside of my heart. I wish that one day you will know what it feels to make a home inside of someone's heart. Eventually, I find that one person that understands the melody of my soul. And now you are singing it back with ease. And see, it's beautiful. I find a woman that I can be vulnerable with, while feeling completely safe. You mean everything to me, Miriam. You complete me. You are the star of my eyes. Ya ƙarasa kalmar ƙarshen da Indiyanci, wadda ya taɓa gaya mata sanda ya kai ta makaranta. Ba komai Maryam take fahimta ba, jinta take yi kamar tana yawo a space, babu gravity ɗin da zai iya janyo ta ƙasa sam. Ta kasa jurewa yanayin, ba za ta iya ba. Gaba ɗaya ilahirin jikinta rawa yake, kamar mai jin sanyi ko kamun zazzaɓi, wataƙila ma zazzaɓin ne zai kama ta, dan tana jin yadda jikinta ya ɗauki ɗumi kamar wadda ake gasawa. Babi na 30. Murtala Muhammad International Airport, Lagos. Helen ce ke tafe ita da yaranta. Sanye take cikin wata jeans skirt mai tsaga a gaba. Skirt ɗin bai sauka har ƙasa ba, sai sweatshirt baka. Wannan kalba attach ɗin ta zubo har gadon bayanta, rabin fuskar ta rufe da sunglasses. Sai taunar chewing take, tana taku akan heels ɗin da ke kafarta. Hannunta babu komai sai wayarta, jakunkunan ta yaranta ke riƙe da su. Ko da ta sako kafarta wajen ginin airport ɗin, sai ta shaki iska tana murmushi. I miss Lagos and I miss you, Dr. Ishan. Cike da nishaɗi take furta hakan. Hoton kyakkyawar fuskarsa na giftawa a cikin idonta. A ranta take ƙudurta yau za ta daure ta hana kanta zuwa wajensa don ta samu ta huta. Zuwa gobe za ta yi wa St. Nicholas Hospital tsinke don ta samu damar arba ta kyakkyawar fuskar da ta yi kewa tsawon lokaci. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.